Iyayen Manzon Allah 'yan wuta ne, ko kuna so ko ba kwa so, in ji Sheikh Musa Lukuwa. Fitaccen malamin addinin nan na jihar Sokoto, wato Sheikh Musa Lukuwa Sokoto, ya sake tunzuro wannan babbar maganar wadda ta daɗe tana yamutsa hazo a tsakanin musulmai, wato magana cewa iyayen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 'yan wuta ne. Kuma duk malaman da suke halatta wannan magana suna kafa hujja ne da wani hadisi da ke cikin Sahih Muslim, wanda Annabi yake cewa inna abi wa abaka finnar, wato lokacin da suka haɗu da wani mutum a makabarta. To abinda wasu mutane ko wasu malamai ke cewa, shin wai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu ne suka kasance a cikin musulunci har mutuwarsu? Shin ina aka bar Abu Lahab, wanda Allah ya tabbatar da cewa cikakken ɗan wuta ne da shi da matarsa? To wasu malamai dai sun tafi akan wannan fahimta, yayin da wasu suke cewa ina, ai mahaifin Annabi ake nufi, wato Sayyidi Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Inda waɗannan rukunin malamai suke cewa su fa tun da Annabi ya faɗa cewa iyayensa 'yan wuta ne, to ba su da wani ƙarin bayani, kawai sun karɓa kuma sun yadda. Yayin da ɗaya ɓangaren suke cewa eh, iyayen Annabi aka ce, amma ai ba mahaifinsa wanda ya haife shi ake nufi ba. To amma a gefe guda ita wannan maganar ta cewa iyayen Annabi 'yan wuta ne, gaba ɗaya rankatakaf malaman ɗariƙa da ɗaliban ɗariƙa babu ko da mutum ɗaya tal da ya yadda da wannan maganar cewa iyayen Annabi da suka haife shi 'yan wuta ne. Rankatakaf a ɗariƙa babu wanda ya yadda da wannan hadisin, yayin da ɓangaren da suka fi yadda suka fi karɓar wannan hadisin hannu biyu suka amince da shi 100% su ne ɓangaren Izala. Duk da cewa a cikin Izalar ma akwai ɗaiɗaikun malamai da ba su yadda cewa ana nufin iyayen Annabi da suka haife shi ba. Amma dai idan kana neman rukunin da suka karɓi wannan hadisin suka yadda da shi cewa iyayen Annabi da suka haife shi ake nufi, to suna ɓangaren Izala. Fitaccen malamin addinin Sheikh Musa Lukuwa Sokoto yana cikin rukunin malaman da suka gamsu suka yadda cewa iyayen Annabi da suka haife shi, wato Sayyidi Abdullahi da Sayyidatina Aminatu, su ake nufi cewa 'yan wuta ne a wannan hadisin. Sai dai amma babu martanin da malam ya samu a ƙarƙashin wannan magana tashi face zagi da tsinuwa da kuma aika masa munanan addu'o'i da mutane ke yi. Kafin mu ɗora a labarin, bari mu ji wannan maganar domin kafa hujja kuma domin ku tabbatar cewa tabbas Malam Musa Lukuwa shi ya faɗi wannan maganar. Sannan kuma domin ku gamsu cewa yana cikin rukunin malaman da suka yadda cewa iyayen Annabi da suka haife shi ake nufi.
Uwayen manzon Allah suna wuta. Ba kun san ga magana ta kamar kan dan bid'a ya bare in an ka wade ta ba? Mu wallahi kamar shan ruwa muka ganin da. Shin wagga magana, wai mutane sun kasu kashi biyu game da wagga magana. Jamhurin mallamai, jamhur suna akan cewa ahalul fatara, ma'ana mutanen da an kai kamin manzanci, ahalul fatara. Mutane sun kasu kashi biyu game da waɗannan. Jamhurin mallamai sun ga cewa duk wanda ya mutu yana bautar gunki cikin su dan wuta ne, ittifaqan. Shi a ra'ayin jamhur. Akwai wasu waɗanda suka ce a ahalul fatara yumtahanuna, jaraba su ake yi a fi arsatul qiyama, a farfajiyar alkiyama Allah zai yi musu jarabawa. Me a jaraba da za a yi musu? Wuta za a kawo a ce ku tafi ga wuta can ku shiga. In sun shiga, sai wuta ta koma musu mai sanyi kamar ta zama ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai a shigar da su, a hito da su, a sanya su aljanna. Wannan ya nuna cewa ko da an aiko Annabi lokacin su biya ta da su. Waɗanda ko suka ƙiya, wannan su ne waɗanda ko da an aiko Annabi lokacin su ba su bi su. To akwai malaman da suka tayi akan haka. Cikin waɗannan malaman ko akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akwai Ahmad bin Kathir, akwai Sheikh Aminuddin Shankiti wanda ya rubuta littafin Adwa'ul Bayan. Waɗanda malamai sun tayi akan haka. Amma jamhur sun tayi cewa ba wata jarabawa, duk mutumin fatara wanda ya mutu yana bautar gunki kawai wuta yayi. To waɗanga malaman suna da Hadisai da ayoyi waɗanda suka ce kwan mutu yana bautar gunki ko ahalul fatara ne zai je wuta, saboda umumin ayoyi waɗanda suka bayanin haka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u, Suratul Nisa. Allah bai gafarta shirka, kuma gafarta shirka bai ce ga wani kowa Allah bai gafarta ma shirka. Fatara, zaman ka cikin ahalul fatara bai zama uzuri gare ka in kai shirka. Ra'ayin jamhur kenan. Akwai ayoyi guda uku waɗanda suka dogara gare su. Akwai ayar surar Bakara, akwai aya wadda ta zo cikin Suratu Ali Imran, akwai aya wadda ta zo cikin Suratul Nisa. Yau ga Adamu karanta ke. Su ko waɗanda suka ce a'a, ba a yi musu azaba sai dai a jaraba su, su kuma dalilin su wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula wa man ihtada inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wagga aya ita dalilin waɗanda suka ce ba gaskiya ba ne, ba a wa mutum azaba sai Allah ya aiko manzanni. To wagga azabar da aya ta kore, wa ma kunna mu'azzibin, al-azabul manhiy huna azabud dunya. Ai azabar duniya ta ba azabar lahira bace. Azabar lahira kan ayoyi sun tabbatar da kwan mutu yana shirka dan wuta ne, kuma babu keɓewa. Amma wagga azabar lahira duniya ce, kamar irin halaka da an kai mutane Annabi Nuhu. An halaka su koko sai da an ka aiko musu manzanni, manzo? Mutane Annabi Hudu, mutane Annabi Saleh, Fir'auna da mutane ne, an aiko musu manzo? Eh, shi yasa an ka halakar da su. Don ko abin da ya biyo bayan ayar, idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Shin wannan azabar lahira ta fa dammarnaha tadmira? Tadmira azabar lahira ta? In Allah yana so ya halaka alƙarya sai ya aiko manzo. Manzannin nan in suka yi kira sai fasikai shugabannin kafirai sai su kiya, sai Allah ya ragargaza su. Kuma waɗannan ayoyin biyu bayan wagga aya suka biyo, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wa kam da wata aya cewa da yawa mun ka halaka karnoni, wato gabanin bayan Annabi Nuhu alaihi salam, min ba'di Nuhin mun halaka karnoni. Saboda mi? Saboda ga abin da sun kai, saboda shirka da suka yi da kafirci. An aiko musu manzo sun karyata, Allah ya halakar da su. Wannan halaka azabar lahira ta. To wagga azabar ta cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, azabar duniya ce ba ta lahira ta bawa. Akwai dalilai har guda huɗu waɗanda suke nuna cewa to wannan fa azabar ta lahira ta, ta duniya ta ba ta lahira ba. Ita ko azabar da ake tabbatarwa ga wanda ya mutu yana shirka azabar lahira. Don haka azabar da ayat ta kore daban, kuma azabar da ayat ta tabbatar daban. Ayat ta kore azabar duniya, ba a yin azaba sai ayi kuma manzanni. Amma ayoyi sun tabbatar da azabar lahira, duk wanda ya shirka to sai an azabtar da shi in ya mutu yana yi. Jama'a ku fahimci wannan. Sai hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. Sahihu Muslim, kun san dai da Muslim da Bukhari su ne mai ingancin littafai ko? In ka haida Qur'ani, duk dai littafan da aka rubuta duniya ba wanda ya kai ingancin Bukhari da Muslim ko? To akwai hadisin Anas cikin Sahihu Muslim. Anas ya ce, ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa qala, ya Rasulallahi, aina abi? Qala, fi nari. Falamma qafa da'ahu qala, inna abi wa abaka fi nari. Anas ya ba da labari ya ce wata rana wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambaya Annabi, aina abi, ina babana yake ya manzo Allah? Manzo Allah ya ce, fin nari, babanka na wuta. Magana ta kare ko ba ta kare ba? Ka yarda da wannan da Annabi ya ce baba ne na wuta? Ka yarda yana wuta? Kun yarda yana wuta? Don me kuka yarda? Don wanda bai ƙarya ya faɗi, Annabi ya faɗi.
To da mutumin ya juya, sai annabi ya kira shi. Walamma kafa wa da'ahu, da annabi ya juya, mutumin ya tahi, sai annabi ya kira shi. Da ya zo sai ce, inna abi wa abaka fin nari, ai ba ubanka ɗaya a wuta ba, har da babana yana wuta. Wacce haka? Annabi. To kai ka san darajar uwayen annabi, shi annabi bai san darajar uwayen shi ba, kai ka san ta. Kai ina hankalinka? Kuma wai mina na ya ɗauke ka kai musu uwayen annabi na wuta, mina na ya saka ka ce son uwayen annabi? Wacce ka so uwayen annabi? Annabi an ka so aka ce ka so ko uwaye ne? Wacce ka so uwayen annabi? Wacce ka son su? Allah ya ce ka so su koko?
Sheikh Musa Lukuwa yana faɗa cewa su fa iyayen Annabi, wato Sayyidi Abdullahi da Sayyidatina Aminatu, su fa dama ba cewa aka yi wai dole sai ka so su ba. Ma'ana dai ba ruwanka da su, ba abin da ya shafe ka da su, ba su da wani amfani a gurinka. Amma shi wanda ya zo duniya ta dalilin su, shi kaɗai yake da amfani a gurinka, shi kaɗai aka ce ka so, amma ba ruwanka da iyayensa. Sannan kuma ya ƙara da cewa idan ma ka ji kana kokwanto cewa iyayen Annabi da suka haife shi ‘yan wuta ne, idan ka ji kokwanto akan wannan maganar, to ka binciki imaninka, domin kuwa baka da imani, sannan yardarka da Allah ta yi ƙaranci. To wannan dai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.